Ɗan wasa Lamine Yamal tare da kyautar Man of the Match bayan nuna bajinta na musamman a daren jiya. Bayan zura ƙwallaye biyu da taimako ɗaya a daren jiya, ɗan wasa Bukayo Saka ya zura ƙwallo da bayar da taimako a wasa guda fiye da kowane ɗan wasa daga kowace ƙungiya a Champions League tun farkon kakar bara zuwa Disamban 2024. Bayan wasan jiya, ɗan wasa Marc Casado ya ce, "Dole ne na yi wa Hansi Flick godiya na musamman, ba abu mai sauƙi ba ne sanya ɗan wasa daga third division cikin wasanni irin waɗannan." Pep Guardiola ya ce bayan lallasan su da aka yi a daren jiya, ya ce, "Mun buga wasa mai kyau sosai, mun kusa amma ba mu amfani da damar mu ba, wata rana za mu dawo." Duk da rashin ƙoƙarin da ake tunanin baya yi, ɗan wasa Ferran Torres ya yi daidai adadin ƙwallaye takwas da ɗan wasa David Villa a Champions League ga Barcelona, duk da ƙarancin buga wasanni 10 ƙasa da ɗan wasa David Villa. Daily Mail ta bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na iya amincewa da £40 million don sakin ɗan wasa Marcus Rashford. Who Scored ta rawaito da cewa ɗan wasa Bukayo Saka shine ɗan wasa mafi kima na Premier League a Champions League a wannan kakar. Ƙoƙarin ɗan wasa Raphinha a kakar 2024-2025 yana da ƙididdiga masu ban mamaki: wasanni 27, zura ƙwallaye 20 da taimako 8. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ita ce ƙungiyar farko da ta doke Borussia Dortmund a gida a Champions League tun watan Nuwamban 2021. Manchester City tana matsayi na 22 kenan a Champions League bayan rashin nasara a daren jiya, kuma wasa mai zuwa tare da PSG. Ɗan wasa Lamine Yamal ya ce irin wannan passing ɗin sannan mai lanƙwasa, ya ce kawai baiwa ne, baya ma gwada hakan a atisaye. Mintuna 20 kacal, zura ƙwallaye biyu masu muhimmanci, gaskiya ɗan wasa Ferran Torres ya cancanci jinjina ta musamman. Ɗan wasa Raphinha bai ji rauni mai tsanani ba, kawai da ya gajiya yayi, in ji Hansi Flick. Nasara ɗaya kacal cikin wasanni 10 da suka gabata ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Zura ƙwallaye biyu da bayar da taimako ɗaya, ga kuma kyautar Man of the Match, a gaskiya ɗan wasa Bukayo Saka ya cancanci yabo na musamman. Ɗan wasa Ferran Torres ya ce a ci gaba da ƙoƙonton shi. Ɗan wasa Lamine Yamal, ƙwallaye da ya zura da kuma taimakon da ya bayar, jimillar ya fi yawan shekarunsa. Kun ga jimillar ƙwallaye da taimakonsa 18, shi kuma shekarunsa 17. Bayan rashin nasarar ci 2-0, Pep Guardiola ya ce, "Mun buga wasa mai kyau sosai." Ga yadda teburin gasar Champions League ya kasance da saura wasanni biyu kafin kammaluwa. Kun ga da farko farko muna da Liverpool, sannan Barcelona ke biye da su, sannan Arsenal a na uku. Daga ƙarshe kuma kun ga muna da Leipzig, su ne third to the last, sannan Slovan, sannan kuma Young Boys a ƙarshe. Shin me za ku iya cewa game da wannan hoton? Barcelona ta doke Dortmund da ci 3-2 a gida, ƙwallaye biyu masu muhimmanci daga ɗan wasa Ferran Torres. Ɗan wasa Bukayo Saka ya zura ƙwallaye biyu kuma ya bayar da taimako yayin da Arsenal ta lallasa Monaco da ci 3-0. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta taimaka wa Manchester City wajen ci gaba da rashin nasara ta hanyar lallasar su da ci 2-0. Wasanni biyar na ƙarshe na ɗan wasa Antoine Griezmann, kun ga da farko ya ci Alaves ƙwallo ɗaya, sannan ya sake zura a wasan su da Sparta Prague, ya sake cin ƙwallo ɗaya wasan su da Valladolid, ya ci ƙwallaye biyu a wasan su da Sevilla, ya sake cin ƙwallaye biyu a wasan su da Slovan Bratislava. Gaskiya ɗan wasa Griezmann yana cikin kyawun yanayi. A cewar Sky, 'yan wasannin da ba za a taɓa ba a Manchester United sun haɗa da ɗan wasa Amad Diallo, sannan ɗan wasa Kobbie Mainoo, Mazraoui, De Ligt, Yoro, Onana da wasu 'yan wasanni guda biyu zuwa uku. Wai da aka tambayi ɗan wasa Amad Diallo tsakanin Lionel Messi da Cristiano Ronaldo, Amad Diallo ya ce ya zaɓi ɗan wasa Lionel Messi. Gasar cin kofin duniya ta shekarar 2034 za ta kasance a Saudi Arabia, an tabbatar da sanarwa. Ƙasar Spain da Portugal da Morocco za su karɓi baƙoncin gasar. 'Yan wasa Jonny Evans da Victor Lindelof da Toby Collyer sun koma atisaye tare da tawagar Manchester United. Ɗan wasa Luke Shaw ne kawai ya rage. Ɗan wasa Nico Jackson ya ce, "Ina son jin mutane suna sukana, yana da kyau, yana taimakawa ɗan wasa."